Aƙalla mutane shida da ake zargin mambobin ISWAP ne sun mutu bayan wani bam da suke ƙoƙarin haɗawa ya fashe a jihar Borno. Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da safiyar ranar Asabar a yankin Jabularam da ke ƙaramar hukumar Marte. An ce waɗanda abin ya shafa na haɗa da na'urar fashewar ce ta IED lokacin da bam ɗin ya tashi. Majiyoyi sun ce fashewar ta haddasa mutuwar mutanen nan take tare da lalata wasu kayayyakin haɗa bama-bamai da ke wurin. Hukumomin tsaro sun ce suna ci gaba da bincike domin gano cikakken bayani kan lamarin. Masana tsaro na ganin wannan lamarin nuna irin haɗarin da ke tattare da ayyukan ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya a yankin arewa maso gabas, yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile hare-haren ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Jam'iyyar APC ta hana wasu masu neman takarar kujerar majalisar wakilai 14 ci gaban zaɓen fidda gwani da za a gudanar a ranar Asabar a faɗin ƙasar nan bayan tantancewar da aka yi. Mai magana da yawun jam'iyyar Felix Mako ya ce an ɗauki matakin ne bisa ƙa'idojin da sharuɗɗan jam'iyyar. Daga cikin waɗanda aka hana shiga har da Adefisayo Tajudeen da Olusegun Atebule daga jihar Ondo, Bashir Bello daga mazaɓar Darazo, Ganjuwa ta Bauchi da Edo Igariwey daga Ebonyi, yayin da sauran suka fito daga jihohin Kogi da Rivers. A wani bayanin kuma, APC ta bayyana cewa dole mambobi su gabatar da shaidar biyan kuɗin rajista kafin su kaɗa ƙuri'a a zaɓen fidda gwani. Jam'iyyar ta ce duk cikakken mamba mai rijista yana da damar kaɗa ƙuri'a tare da buƙatar masu ruwa da tsaki su tabbatar da gudanar da zaɓen cikin lumana da adalci. Masana harkokin yanayi sun yi gargaɗin yiwuwar samun ambaliya a wasu sassan Najeriya yayin da ake ci gaba da samun sauyin yanayi da yawaitar ruwan sama a bana. Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya ta ce wasu jihohin, musamman masu fama da ambaliya a bana, na cikin haɗarin fuskantar matsalar. Rahotanni sun nuna cewa yawaitar sare bishiyoyi da toshe magudanan ruwa da kuma rashin ingantattun tsarin zubar da ruwa na daga cikin abubuwan da ke ƙara haddasa ambaliya a birane da karkara. Wasu al'umma sun fara nuna damuwa kan yiwuwar lalacewar gidaje da gonaki idan aka samu mamakon ruwan sama. Hukumomin agajin gaggawa sun buƙaci mazauna yankunan da ke kusa da rafuka da koguna da su kasance cikin shiri tare da bin umarnin jami'an gwamnati idan buƙatar kwashe mutane ta taso. Haka kuma an shawarci jihohi da su ɗauki matakan tsaftace magudanan ruwa domin rage illar. Masana sun jaddada cewa canjin yanayi na ci gaba da zama babban ƙalubale a duniya, inda suka buƙaci ƙara wayar da kan jama'a da ɗaukar matakan kare muhalli domin rage barazanar ambaliya da sauran matsalolin da ke tattare da sauyin yanayi. Aƙalla mutane huɗu suka rasa rayukansu sakamakon wasu hare-haren jiragen sama marasa matuƙa da Ukraine ta kai cikin ƙasar Rasha, kamar yadda hukumomin Rasha suka bayyana. Rahotanni sun ce hare-haren sun afku ne a wasu yankuna da ke kusa da iyakar ƙasashen biyu, inda aka ce jiragen sama marasa matuƙa sun lalata gine-gine tare da janyo gobara a wasu wuraren. Hukumomi sun ce akwai wasu mutane da suka jikkata a yayin harin. Ma'aikatan agajin gaggawa da jami'an tsaro sun yi garzaya wuraren da lamarin ya faru domin kashe gobarar da kuma ceto waɗanda abin ya shafa. A gefe guda kuma, gwamnatin Rasha ta zargi Ukraine da ta ci gaba da kai hare-haren fararen hula da muhimman wurare. Tun bayan ɓarkewar yaƙin tsakanin ƙasashen biyu, ana ci gaba da samun hare-hare ta sama daga ɓangarorin biyu, lamarin da ya haddasa asarar rayuka da lalacewar dukiyoyi tare da ƙara fargaba a yankin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau tare da ni Hanifa Abdullahi Muhammad, Kano Live 24.